Ai magana cewa innal halala bayyinun, can ai magana aikin niyya aikin ka, nan ai magana cewa halal a bayyane take kuma haramun ma a bayyane take. Kenan kowa ya san daidai. In ka yi daidai mami ka sani, in ka yi rashin daidai mami ka sani. Wannan aikin in kai lada zaka samu, ka sani. Wannan aikin in kai me zaka samu? Zunubi. Yanzu ya rage gare ka kai na lada dan ka samu lada, ko ka aikata na zunubi dan ka samu zunubi. Kenan dai a bayyane abin yake, kowanne a hili yake. Saboda duk abin da aka sai hadisi na uku wanda yake magana saman kan mi, hadisi na uku me yake magana saman kan shi? A man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro, hadisin ma ke sanar ke cewa duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addinin musulunci wanda a islam addinin musulunci babu wannan abun, to wannan abun da kai shi komai da kake gani kai a iya tunaninka ko hankalinka cewa ai wannan aiki ne mai kyau, to wallahi Allah bai san shi, bai amsa shi wannan aikin naka, saboda ishilin shi ba addini, ba cikin addini yake ba, kai ne ka kirkiro shi ka sanyo shi cikin addini. Dan haka babu wani lada da zaka samu, babu sakamako wajen Allah subhanahu wataala da zaka samu, saboda duk aikin da bai da niyya dama babu sakamako a cikin shi. Ya danganta da irin niyya kenan. Da haka gaba ɗaya sai aka ce saboda an abin da aka halicci bawa dan shi a duka duniya ma gaba ɗayan guda biyu rake ne kawai. Dama Allah subhanahu wataala na cewa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljannu da mutane ba face kawai dan su bauta mushi. Da haka sai malai yake cewa anan ai an halicci mutum ne bawa dan abubuwa guda biyu kawai. Wannan abubuwa guda biyu sai ke cewa na farko fi'il ma'amurat, aikata aiki, wani aiki na umarni da aka maka. Dama abu biyu ne, umarni ne da kuma mi hani. Sannan kuma mi wa tarkul mahzurat, da kuma barin abin da ka nisanta abin da aka hana ka. Wa'annan abubuwan su kaɗai su kawai su ne dalilin kawai samu mu. Kenan shi yasa an ka ɗauke wannan ayatul Alqur'ani da take cewa Allah ya ce bai halicci aljanu da mutane ba face dan su bauta mushi. Kuma nan sai ake magana cewa a kawai ai abin da yake dalilin halittar mutane ko kuma abin da aka turo mutane kawai su yi shine guda biyu, fi'il ma'amurat, ai aiki da zaka yi akan abin da aka maka umarni kai. Me aka umarce mu? An umarce mu da mu yi sallah ta lokaci biyar, an umarce mu da mu yi azumi, an umarce mu da mu ba da zakka, an umarce mu da mu tayi haji, an umarce mu da mu yi zumunci, an umarce mu da mu yi magana mai kyau. Wannan duka umarni ne ko? An hane mu mu yi ƙarya, an hane mu mu yi da mutane, an hane mu mu yi mi, an hane mu mu yi gulma, an hane mu duka wannan abubuwa ne da aka hana ko? To kaɗai bakin abin da ake so da kai cikin biyun wannan ne, in ma umarnin da aka yi maka kai ƙoƙarin aikatawa, in ma abin da aka hane kai ƙoƙarin nisanta shi dan ka bar shi kaka aikata shi. Wa'annan abubuwan su kaɗai ne guda biyun da kawai dalilin su ne abin da ya kamata mutum ya yi a cikin a hankalta akan aiki. To wannan yana cikin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, saboda an ce a guda biyu, an ce umarni da kuma mi hani. Da aka ce innal halala bayyinun, halala a bayyane take cikin umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba a umarce mu da abubuwa da yawa ba, mun ba da misali yanzu ma ai umarni ne. In ka yi shi kenan wannan abin da aka umarce ka yi halal ne ko haram ne? Halal, halal ne kai, kaga a bayyane yake kenan. Dama umarni ne aka umarce mu mu yi kaza. Sannan an hane ka daga aikata kaza, hani kenan ko? In ka hannu da kan wannan abun, shi ma kaga kayi ka bi umarnin kenan dai, ka nisanci abin da aka hane ka aikatawa, baka aikata shi ba. Kaga kenan wa'annan abubuwan muka diba na biyu daga ciki, ai zamu diba cewa daga cikin wa'annan abubuwan guda biyu kawai ka yi aiki na ibada ta Allah amma ba dan Allah ba. Yanzu akwai lada a ciki ko babu? Kaga wannan ai aikin bai baka samun ladan komai a cikin shi, yana cikin innamal a'mal binniyat, isilin niyya ka menene akan aikin wannan. Sannan sai na uku daga ciki shine shubuha. Shubuha wani abu ne zaka ganin cewa to ni wani abun da ya ganin ko daidai ne ko ba daidai bane, ko halaka ne ko haram ne. A dama ba an ce maka innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun ba, ai dukan suna a hili suke. To amma ita shubuha kai ne kake shakka, kana taraddudi, an yaka wannan daidai ne, kai daidai ne, kai ba daidai bane. To kaga wannan shubuha ta shigo ciki kenan. To shi kuma shubuha wannan abin da yake kai ka koma saman kan abin da yake magana saman kan halal da kuma mi haram. Kuma ka san cewa wa'annan abubuwan gaba ɗayansa akwai wanda yake na haramun ne, akwai wanda yake na halal ne. Kai wanne ne da kai kenan? In na halal ne ka sani kawai halal ne, daidai ne. In na haramun ne daman ka sani ba daidai bane ba, kakka aikata shi.
Ka kasa ganewa cikin wa'annan abubuwan wanne wata fasara zaka bashi, ta halal in ko ta halal. Wannan shine abin da ake kira da shubuha. Haramun ne wannan abun ko halal ne? Kana ta shakka, to yana shubuha ta shigo cikin abun ko? To wannan abun me ya kamata kai? To kaga wannan abun kawai kamata yayi kai mi ka nisance shi. Shakka kake dama ko? Kana shakka daman kuma hadisin ma ake sallallahu alaihi yana cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ai ka bar duk wani abin da kake kokonto, kake da duk kake shakka akan shi, ka bar shi, in ji maki sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye ka je ka yi abin da mi abin da baka shakka a cikin shi, shine da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ka bar abin da kake kokonto da shakka akan shi, ka je ka yi abin da baka shakka akan shi. Wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne? A tunda dai baka tabbas a ciki, kawai bar shi, shikenan ka huta daga shakka. Tunda baka yi shi ma barantana a ce ka ce a ƙarshe ka gane cewa haramun ne kuma ka aikata. A daman baka yi ba tunda kana shakka, baina baina ne, bainal haram wal halal aw bainal halal wal haram. Kenan kaga shubuha kenan. To wannan abun kawai kamata ya ka nisance shi. Amma ya kasance abu ne da ya shahimi aikin shi kan kanshi, wannan aikin, wani aiki da zaka yi kake shakka wannan aikin ko an yi ne shi ba lada zan samu ba, kai in ya kai zunubi ne za a samu. To kaga kana shakka, shubuha ta shigo akan aikin wannan, sai aka ce ka nisance shi kawai. Haka samu saniya akan shi cewa halal ne ko haramun ne. To kaga kenan sai ka nisanci wannan aikin, saboda to wannan aikin shi bai a ciki bai kasa bai zama ba karɓaɓɓe ne ba, har sai kami har sai ya cika sharuɗa guda biyu. Babu wani aikin da yake cika ake amsuwa wajen Allah subhanahu wataala sai ya cika sharuɗa guda biyu. Mun yi ta bayani akan su ko cikin darussan mu da suka gabata. Wanne ne abubuwan guda biyu wanda suke sa amsuwar ibada? Al-ikhlas, kuma wa muwafaqatun nabi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika al-amal. Kenan dole sun cika sharadi guda biyu kowace irin ibada ce. Ikhlasin da aka sa aka yi magana na farko ikhlasi, kenan magana menene? Tana tahiya da niyyar da kai ikhlasi kenan, kaɗai ta Allah cikin aikin wannan, tsoron Allah cikin wannan aiki, sannan kuma aikin shi da zaka yin yayi daidai da yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi shi ko kuma ba daidai ba ne. In wannan sharadin biyu bai su cika ba, to babu amsar ibada wannan taka, kowace irin ibada ce ma. Ko kuma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi umarni da shi wannan aikin, to wannan kaga ai ya nuna cewa hadisin wanda yake magana saman kan mi ai man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kaga shi ma ya kasance in umarnin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam ya umarta a yi da wannan aikin, kaga ashe da man umarni ne na ma'aiki kenan kawai daidai ne zaka yi shi. Amma in kirkire ne ka kirkiro kayan ka fa, to kaga da wancan aka yi Allah bai amsa shi, wannan aikin naka ba abun amsa ba ne, Allah mai doma kayan ka yake, fa huwa raddun. Ko kuma yayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan aikin, amma kuma a zuciyar shi yayi aikin ne ba dan Allah ba. Yanzu ya aikin yake kenan? Aikin ga nan kayi sallaka yadda take, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, kamar sifatu salatu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kayi ta daidai. Amma yanzu abin da ya zo matsala ita ce a zuciyarka da kake wannan sallah, ashe dan suna sarsa Abubakar suna kallon ka ne, akwai jama'a tana kallon ka, sai ka samu nutsuwa cikin sallah wannan, kake sabke kowane farali da kowace sunna da kowane mustahabbi da komi, kowane sharuɗa da rukunai na sallah, komi ka sabke. Amma fa sallah ta yi daidai ko bata yi ba? Daidai ce, kai kayan aikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Dama yana da kan sharaɗi na biyu ko? To amma yanzu me ya kawo matsala? Sharaɗin na farko babu shi, ikhlasi babu, baka yi shi ba mi da ikhlasi, baka yi ba dan Allah wajen niyya kenan, ana aka samu matsala. Niyyarka dan ana kallon ka ne, inda kai ɗaya ne ya zaka yi salle buga buga, amma tunda Allah sa akwai jama'a ido na kallo kenan, sai ka samu nutsuwa a cikin sallah wannan, kai ta ana ta kwambo ana ta ƙara. Wannan kuma ba dan Allah ba ne kai, kayi ta daidai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma dai bata samu karbuwa ba wajen Allah subhanahu wataala. Saboda wani dalili? Babu ikhlasi a ciki, an yi ta ba dan Allah ba. Kenan a ina aikin ya lalace? Niyya. Niyya shine magana da muke ta hadisin namu.
Niyya yanzu ma da har yanzu maganar niyya ne aiki. Innamal a'mal binniyat. Kawai kenan kaga yanzu ma niyya ka ta lalata maka aikinka. Aiki ga yana mai kyau, abun yabo, amma niyya ta yi mi? Ta lalata shi. Niyya ta ka ta lalata aikin, babu zancen kyau kuma ya lalata dukkan shi, ya zama rusasshen kyau, tunda Allah bai amsa ba. Shi ko dan Allah ake yi. To kaga wannan aikin ya lalace saboda niyya, tunda baka samun ladan komai a wajen Allah subhanahu wataala akan wannan aikin da kai wanda niyyar shi ba dan Allah ba ne. Wannan shi yake nuna cewa wancan hadisin da aka yi magana innamal a'mal binniyat. To yanzu bayanin da muke, wai kowane aiki ne ake ma niyya ko kuma a ba kowane irin aiki ba ne ake ma niyya? Wasu maluma suka ce ai dukkan ayyuka kawai kowace iri ne kawai niyya ake musu ai aikin wannan. Wasu kuma sai maluma suka ce mi a ba dukkan ayyuka ba ne ake ma niyya. Ta maluma sun yi wasu ƙwaƙwalwa akan wannan kenan, fatawa guda biyu. Sai wanda suke cewa abin da ake nihi da al'amal, ayyuka, shine al'amalu shar'iyya, ayyuka wanda suke na shari'a ta shar'anta maka shi wannan aikin. Wannan aikin su ne ake ce ma ka yi su tare da mi? Da niyya. Sai malai ka misalin mi? Misalin alwudu wa salat, az-zakat wa sawm wa ghairi dhalik. Misalin mutumin da alwala, in zaka yi alwala an ce ka yi niyya. To wannan ayyuka ne wanda shari'a ta mi? Ta shar'anta maka su: alwala, sallah, zakka, azumi da abin da ya kama da wa'annan. Kenan dai ayyuka wanda suke al'amalu shar'iyya, wanda shari'a ta mi? Ta shar'anta maka su, wannan ayyukan su ne kadai in ji wasu maluma suka ce ake ma mi? Ake ma niyya. Amma kuma akwai ayyukan da su kuma sun shahi ɗabi'a ne ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta mutum. Wannan sai suke cewa ai bai shahi ba, ba sai an musu ba mi? Ba sai an musu niyya ba. Misali shi ma anan da tunda ɗabi'a aka yi magana, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kenan misalin wasu abubuwa da muka ɗauka, irin misalin kamar mutum ya zamanto yin barci da mutum zai, in zaka yi barci sai ka ɗarmi niyyar barci, ha? Ko shan ruwa, ko cin abinci, ko kuma bari in ringe sa, sai ka ɗarmi niyyar zaka ringe shi. La, in zaka sa kaya hawa, duka niyyar me kake? Ba wata niyyar da zaka yi a cikin wa'annan. Ka wannan malama suka ce ko zaka yi mi, zaka je ka yi wata buƙatar ka. Kaga duka wa'annan, ha, ai su wannan ba niyya bace ba da za a ce sai an musu ayyuka wanda suke magana sai an yi niyya akan su. Ko mutum ko zaka yi wanka, in zaka wasa ka ce na ɗarmi niyya yi, bari in tashi ɗarmi niyya yin wanka, shi ma ba sai kai ba. Aka ce su ma wa'annan ayyuka ne, ai kowa sani ayyuka ne duka da aka zana sunan, amma ba ayyuka ba su zamanto al'amalu shar'iyya ba, ba abubuwa ba ne wanda suke ayyuka na shari'a. A to su wa'annan aka ce irin wa'annan wani wanka, sa kaya, shan ruwa, cin abinci, kwanci, duka wannan ayyuka ne amma wanda aka ce ba sai an yi musu niyya ba. Haka wasu maluma suka ce. Amma sai aka ce kuma a cikin su ayyukan kansu wanda ake ce musu al'amalu shar'iyya, akwai ayyukan da ba a buƙatar, ba zancen sai ka yi niyya, ko ba ka yi niyya ba ma yin sa ake. Misalin zakka. Yanzu misali huɗu zakka aiki ne na shari'a ko umarni ne na Allah subhanahu wataala. Amma wanda bai huda zakka ba, da ƙarfi da yaji ma huda mushi ita aiki, ba sai yayi niyya ba. Haka ake zamanin ma ake sallallahu alaihi wasallam, wane ya kamata huda zakka amma bai hudda ba, a je a hudda mushi wannan zakkan. Yana yayi niyya ko bai niyya ba? Bai ba niyya, amma mi ha ana amalu shar'iyya ne, dole sai an yi mi kawai. Kaga amalu shar'iyya ne, amma dai anan wannan shi wannan wanda dole ne sai an hudda, kai ta shahwa kai kadai kenan. Kawai a ba zancen wannan ta shahi al'umma. In an hudda zakka wa ake ba, wa ake amfana da ita? Al'umma ta amfana da ita. A to nan ba wajen niyyarka, umarni ne na Allah kawai, da ƙari da yaji ake zuwa a hudda ma wannan zakai, ko ka hudda ko baka hudda ba. Amma lissahi tip ga abin da ya kamata a hudda, kuma a hudda su ɗau'an au karahan, ko ka so ko ma baka so ba, ko cikin dare ko ma cikin ɓacin rai ne, sai an hudda maka ita. Na.
Inda ya so ko bai so ba, inda aka huda mishi ta hanyar karin wani yana lada.
Ai an hudda mushi, an hudda mushi. Ai shi aikin da ake yin ba lada, aikin wanne ne? Aikin da aka yi niyya dan Allah ko? Kenan shi bai da ladan komi, amma dai an hudda a wajibi, abin da yake wajibi akan shi an sauke mushi shi. Bai samun ladan komi.
Saboda bai umarnin na Allah ta aka yi yami ya hudda, yanzu kuma bai hudda ba, sai aka memi, sai aka hudda mushi ɗau an aukarahan. Yanzu babu zancen wai samu ladan hudda da a ya sabke dai nauyin da Allah an sabke mushi ma ne nauyin ko da Allah subhanahu wataala dora mushi, amma ba zancen ya samu lada a ciki. Eh, mai ko yanzu ba abun shi bashi, amma dai kuma shi ko bai da ladan komai a wajen Allah saboda bai bi umarnin Allah subhanahu wataala ba. Kaga hudda mushi akai. To kaga da irin wa'annan ne ake ayyuka. Sai maluma suke cewa akwai aikin da kake fara shi da niyya mai kyau, kana tsaka aikin kuma sai riya ta shigo cikin shi, shi kuma ya tsarin shi yake wajen Allah subhanahu wataala. Kaga maluma sun tattauna akan wannan, an yi tattaunawa mai tsawo akan wannan. Wasu maluma fahimta da suka yi a saman kan cewa kana cikin aiki, yanzu mun ka misalin sallah ko, yanzu misali kana cikin sallah, kai ɗaya ne ka tara sallah, kana sallah ka tsam kawai sai wani mutum biyu suka shigo cikin masallaci. Kana cikin sallah da kai niyya sallah kake tsakaninka da Allah, ka yi raka'a ta farko, kai ɗaya kake sallaka, da aka samu mutum ɗaya, biyu, uku sun shigo, kuma karatu ne kake a bayyane, da ɗazu ka karatun ka yadda ka ga dama kawai, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana ciki kawai sai mutum ɗaya, biyu, uku suka shigo ciki. Yanzu da ka tashi ka zo karatun sura, ai ko sai ka buɗe ta garan kan ko, sai ka buɗe ta garan kan, sai ka fara qul a'udhu bi rabbin nas. Nan miye kake? Niyya ta sauya ko ba sauya ba? Da farko niyyarka mai kyau ce tsakaninka da Allah, dan Allah kuma kake. Yanzu kana cikin yin wannan aikin da kai da mai niyya mai kyau, kawai sai wata niyyar ta shigo daban, riya, aikin riya sai ya shigo ko. Mun yi bayanin riya sati da ya gabata. Riya tana cikin nau'ukan shirka karama ko, shirkul asgar ce, shirka ce karama, wadda wannan nau'in da shine ita ma asara ce kake, babu lada a wajen Allah subhanahu wataala. To malama suka ce ya kenan tsarin? Da farko dai niyyar ka mai kyau ce, ga kana aikin ka dan Allah, kawai kana cikin aikin wannan sai niyya ta sauya. Wannan ka misalin karatun Qur'ani ne ko sallah, duka dai abin da ya kama da haka. Ko ma me da ka fara shi niyya mai kyau ce, dan Allah kake a tsarkake, kana cikin aikin kawai sai wani abu ya shigo kuma. Sai wasu maluma suka ce a daga lokacin da ka fara aikin wannan da niyya mai kyau, ai kawai wannan niyya mai kyau da ita ce kake karewa, niyya kace mai kyau ce, aikin ka amsashe ne. Wasu maluma suka ce a'a, daga lokacin da ka ɗarmi niyya mai kyau, kana aiki mai kyau kuma dan Allah, kana cikin aikin sai riya ta shigo maka, niyya ta sauya ko ta koma dan wani Allah, a kawai ladan da gare ka wanda ya amsa a cikin aikin shine lokacin da kai ke da niyya mai kyau. Daga lokacin da misalin kayan raka'a ta farko ne tsakaninka da Allah, ta biyun sai wani ya shigo sai ka buɗe murya, daga lokacin da ka buɗe murya dan ya ji karatunka, to bakin ladan da ka samu wanda yake amsashe cikin aikin shine mi wanda ka yi na farkon wannan, misali raka'a ɗaya kenan ko. Daga ta biyun lokacin da ka sauya niyya, to wannan kuma shi Allah bai amsa shi. Wannan kuma tattaunawa ce ta maluma wanda kuma wallahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah shine mafi sanin daidai. Amma dai a taƙaice yan uwa, abin da hadisi mu na farko ke magana, yana mana magana ne saman kan mu gyara niyyar mu akan ayyukan mu na ibada tsakanin mu da Allah. In zaka yi aiki dan Allah, to ka yi shi dan Allah, kakka yi dan wani Allah, kakka yi dan a ce, kakka yi kuma da kan wane ya ce, kakka ji tsoron mai cewa a lokacin da kake aiki mai kyau ko na gaskiya. Ka zamanto cikin wancan wanda yake cewa ba su tsoron zargin mai zargi ko. Haka Alƙur'ani ta ce, kakka zama mai tsoron zargin mai zargi, mai zargi ya zarge ka duk abin da yake so. Eh, kenan kakka zamanto law mata la'imin wannan, ba ka ba su tsoron ka shiga cikin su wannan. Kakka zama mai zargin tsoron mai zargi, mai tun duk zargin da zai yi, in kana akan daidai kuma kai dan Allah kake aikin ka, wala ba ruwanka da kallon nan ko nan, wa yake nan, wa bai nan, wa yake kallon ka, wa bai kallon ka, wa yake jin ka, wa bai jin ka. Kakka riƙa neman yaban wa mutane, ka nemi yabo nawa? Na Allah subhanahu wataala. Dan yaban mutum yaban dan kuturu ne, wanda ya yabe ka yanzu, wala gobe shi zai bata ka, ko kana nan ko baka nan, sai dai ka ji labari da ke tsegoma tsegoman yawa gare shi, sai dai ka samu labari ya wani yana can yana kasance naka. To kaga wannan wata musiba ce wadda ta shigo cikin mutane, wanda a bakunan mutane sharri ya yi yawa maimakon alkhairi. Wallahi da zaka samu kai ta aikin alkhairi, kai ta aikin alkhairi, kada kai kuskure guda za a mance da dukkan alkhairin da kai, kawai a riƙa hudin sharrin da kai. Wannan kuma daga cikin irin butulci na mutum da kuma rashin adalci na mutum. To da haka kaka jiran cewa wane ya yaba ka ko kuma wane ya bata ka, aje ka shiga. Yanzu kana cikin karatu sai ka zo wani waje wanda akwai mai halin a cikin masallacin, Yan sai ka ce a bar ka dan takaita ko ka tsallake wajen. Kai a amana ilmiya ce ai, sai Allah ya kama ka. Ka zo ka tsallake saboda wane yana nan, ka dan wani kenan kai. Karatu ne kake yi ya biyo ta kai kawai buka wuce. Kai kawai irin na mutanen namu hula ne hulu ko bahillata ne ko da ce kawai malam kushe da mu kuce. Sai haka ya ce ga wani kawai ce da uwa ce a ce da su ake kawai kenan. Shi gane wa'azin da shi kawai zancen shi ne malam yake yi. Shi kuma malam yana waɗin qala Allahu ne qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, amma shi sai ga kawai da shi ake kenan, halin shi ne. To ai dama haka wa'azi yake, in an biyo ta kanka da halin naka da kake ji ana haɗi. Shi ma malam ba shi ba ne ya tsaro, shi ma karantawa ne yake a cikin littattafai, haka ya gansu. Su ma wanda suka rubuta kuma menene, isar da sako ne suke nawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama qal al ulama'u warasatul anbiya. Da aka ce warasatul anbiya in ba wai gadan kuɗi ba ne ko dukiya ko gidaje zai gadan na ilimi ne dama ai, ba na abu ba ne ba. Kenan da yan uwa ya zamanto wannan abin da muka ci muka shi, to ya kamata mu kiyaye shi zancen niyya. Wallahi alazim, duk aikin da muka yi ba dan Allah ba, isilan aikin na Allah ne, to babu lada a cikin shi. Ina ba da misali ne wanda yake abu a kusan mu, irin kamar zawwa masallacin da muke, mu riƙa yi dan Allah sai mu dace da yarda Allah subhanahu wataala. Kan mu dinga yi dan wani Allah, kan mi dan wane ce kai ya je baka zo wajen wa'azi ba. A'a, kowa ya ta kanshi, kai kai dan Allah, kai ta da ka zo dan Allah ka samu lada. Inda kake ta zawa ba da Allah kake zawa, shi da ya zo so ɗaya zo dan Allah ya hika lada. To ko ma wani irin aiki ne, kakka yarda ka yi shi dan wani. Kakka ji tsoron cewa mai cewa mun gaskiya ne kake kan shi, amma kakka nemi kuma yaban mai yabo. Duka kai ka kiyaye wa'annan abubuwan. Dan lokacin da kake buƙatar yabo, to kai ma wannan aikin na riya shigowa zai dab kake da kai ma ka yi ba dan Allah ba. In dai ka yi dan a yaba, to shikenan babu lada a wajen Allah, an yaba. Amma bakin ladan kenan, yaban da aka maka a duniya shine, a lahira ne da kake buƙatar ladan, a can da aka yi buƙatar shi babu magana shi, ka bar shi a nan. Haka Allah zai ce, ka ce wai na zo wajen wa'azi, na yi sallah, na yi karatu alqur'ani. Allah ya ce eh kai, amma ba dan ni kai ba, kai ne dan a ce kuma an ci. Wannan cewar da aka yi shine ladan ka, amma a wajen Allah babu ladan komai, wal iyazu billah. A lokacin da ake buƙata a samu lada, mizani ya zamanto ya huce, ladan ka sun yi zunubi yawa, a shiga aljanna, kai a lokacin nan zaka wai aikin naka ga babu komi, dan saboda ya cinye ayyuka take, cinye ayyuka take yi kyawawa. Haka yan uwa sai mu kiyaye daga cikin duka abin da muka ji zancen niyya, mu gyara niyyar mu cikin dukkan ayyukanmu, saboda dai innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kamar ce shine hadisin namu a duk lokacin da muka doka yan uwa, hadisi ɗaya ne muka yi na farko kenan. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da yasa muka hodi ya zama daidai, Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne ko daga shaidan ne, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.